الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
الله. Na ɗan miƙe na ne bisa ga umarni saboda lokaci ya tahi. Mun aji mu tashi 11. Yana da kyau masu wa'azin ku zama kula da lokaci, saboda da lokacin da mun fara zuwa yanzu duk mutum guda na iya wa'azin da an kai gaba ɗai an ba shi dama. Amma saboda lokaci shi yasa aka ɗan kwatantawa. An ce ma lokaci kawai kai haƙuri, ka da saƙo. Allah ya samu dace.
Amin.
Ni da abin da zan ce bai da yawa ƙwarai, ille dai ina wa kaina nasiha da kuma sauran 'yan uwa, kamar yadda Malam Muhammadu Shagari, shugaban Izala na Shagari, ya ce to mu zama masu biyayya cikin hadisin ga da karanta, domin musamman dai mu Ahlus Sunna, aqidar mu ta sunna aqida ce da ta hana a zagi shugabanni. Zagin shugabanni aqidar 'yan Shi'a ce. Duk wanda ka ga shi na ɓacin shugabanni, in ya tsaye da sunna kamar mito ya hita sunna, ya aro aƙidar 'yan Shi'a. Su 'yan Shi'a komin imanin shugaba, in dai bai aƙida su to ɗagutu na. Duk kaji suna cewa ɗagutu, in kaji suna cewa to sarkin gari suka nuhi, tun da bai aƙidar su. To su aka sani da su ɓaci shugabanni da miyagun kalmomi tun lokacin sabon manzon Allah. So haka aƙidar 'yan Shi'a ta kuma ta canza, sai dai abin da ya ƙaru. To mu kauce ma wannan. Zan ɗan karanta muku wata ƙissa kaɗan ta babban malamin mu Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ƙara mishi rahama.
Amin.
Ƙissa ta faru 1962. Sarkin musulmi na lokacin sai ya yabi Turawa sun samu ci gaba, sun zanna lahiya kan haka kaza kaza. To wannan jawabin da ya yi, sai Gumi ya ga bai kamata ba, bari ya rubuta mai takarda ta nasiha ya aiko mai na Sokoto. Ya ce ina ma nasiha cikin wasiƙar nan an karanta ta, ka ji tsoron Allah, kuma waɗanda sun ka kori kakanni ga mulki su haka yaba ma ba daidai ba ne haka nan, ka bari. To wannan kalmar ɗin tawa sarkin musulmi zahi na wannan lokaci, sai ya kira council meeting, ya ce ga cin mutuncin da Gumi ya mai, a kore shi. Don lokacin na karantar suwa can makarantar Maru da TC Maru can karantar suwa. Sai waziri Sokoto wannan lokacin ya ce ya ranka daɗe, ka a korai, in an hakure ba a mai adalci ba, amma shawarar da muka baka, kuna zaman kansu na Kaduna kowane watanni, Tahi da takardar daga can Kaduna ka nemi shawara ga sarakunan Arewa. Ya ɗauki takardar ta da can, aka zo council meeting. Amma kamin ya tahi, sai sun ka ce mai bai kamata a kori Gumi, babu dalilin koyi. Abinda adda ya yanka kaɗe, ka sa sakatare rubuta takarda a aika Banaga na Maru, a binciko shin Gumi na da wani laihi. In akwai laihin nan, sai a kawo ma shi, sai ka kore shi bisa ga laihin nan. Aka kai ma Banaga takarda, sai ya bincika, sai ya rubuta amsa zuwa ga mai martaba Sarkin Musulmi lokacin nan. Gumi shina sallar jama'a ba da izinin masarauta ba. Sannan Gumi bai biyan limamin garin Maru sallar jama'a, har da idi bai biya ta can, shi ka abi ta makaranta shi ɗalibai. Sannan Gumi ya naɗa maka ne suna Mahadi. Waɗanda guda uku duk sun saba ma abin da an ka sani. An ka ce, a to ai ga dalili. Sun ka ce hayyo wanga dalilin bai sa a kori Gumi. Ka dai tahi can ku zanna zaman ku na sarakuna, emiyoyi, ka nemi shawara. Ya ɗauki takardar nan ya tahi can da ita. Aka za kansu duk sun ka haɗu, aka karanta ƙorafin Sarkin Musulmi. Uban Sarkin Kano Bayero, wancan wanda aka ce ma Bayero ɗin nan, ya ce to wagga magana ta ana zargin Mallam Gumi cewa bai yana sallar jama'a shi ɗai, yana sallar idi shi ɗai, ya naɗa kai ne Mahadi, bai halatta a yanke mai hukunci sai an kira shi. Aka kira Gumi, shi an shahara Gumi na farko cikin da'awar sunna. An ka ce mi a dalilinka? Ya ce to abin da a dalili shi dai ba sarkin limamin Maru, abin da sabon ya ce sallah ba kabe ne, amma duk zai ba da jama'a taimama shi kai. Shi ko mai Ahalar ya ce duk wanda ya sallah da gangan ba da arwalla ba, fa huwa kafirun. Ya ce to shi sa ya ce sallah. Ya ce sannan na biyu, shi in idi zai yi taimama shi kai, kuma shi sabon biya ta idi. Sannan ni ban naɗa maka na Mahadi ba, don ba inda kira suna na Mahadi, ban kira ba, wanda kuma ke da shi da ya kawo. Sai shi Abdullahi Bayero ya ce to abin da addire mallan na da hujja, a ƙyale shi. To daga nan Gumi suna ne fa. To kun ga wannan nasihar da ya ta hikima da yake don Allah ya yi, shin ba ta taimake shi ba?
Ta taimake.
Da ya yi ta irin wanga na cin mutunci kawai da Malam Muhammadu ya bayana wani mallam, a sa kunyata shi. Amma ƙarshe wannan sai zan mallam izza, ko mallam ya ci gaba da fafatawa da maƙiya sunna hayabbar duniya. To ina ba mu shawara, mu masu da'awa, kamar yadda Malam Muhammadu ya ce, don Allah, don girman Allah, ko dai ka rubuta nasiha zuwa ga sarki, ko ka to da kanka ka same shi. Ranka ya daɗe, na ji abin da an ka yi, ga dalilai na shari'a waɗanda nika son ka ɗauki mataki a kansu. Yanzu kamar yadda Malam Abdulrahman ya nasiha, ma'aikacin Hizba na, ai kaga ya kawo ma sarki shawara ɗayan hanyoyin da ya kamata sarki ya bi don a rage ɓarna cikin ƙasa, ko ba haka ba? Sannan mu sani su sarakunan gafa ba komai an ka ba su sayo ba. Duk abubuwa Turawa sun lalata sun anshe su. To duk da haka dai mu matsayin mu da Allah ya ce ba su da girma, muna girmama su. Bai kamata muna walakanta su ko muna faɗa wasu miyagun kalmomi zuwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi, bayan ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi sallolin ku biyar, ku yi azumin watan ku, ku ba da zakkar dukiyar ku, Annabi sai ya ce wa ati'u umara'akum tadkhulu jannata rabbikum. Ku yi da'a ga shugabannin ku sai ku shiga aljanna ubangijin ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mi a da'a? Wasu sahabbai Annabi ya yi hadisi kansu. Su waɗannan sahabban Annabi ya naɗa musu shugaba a ta yaƙi. Da aka yi ta bayan gari, sai ce to duk ku tattaro min itace ku kakkawo nan a hasa wuta. An ka ce to duk ku shiga ciki. Annabi ce ku min da duk ku shiga ciki. Sai sun ka rabu biyu. Wasu ka ce wallahi kan mu shiga ciki. Wasu ka ce abu mai da'a. To sabanin da an ka samu shi yasa gaba ɗaya ba su shiga ba, sai sun ka dawo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ka ce Annabi kaji kaji. Annabi ce kunkuru da kun shiga cikin wutan nan za ta kuna kwatashin duniya. Sai Annabi ya hadisi ce inna da'atu bil ma'ruf. Ita da'a ana yin ta ga abin da an na kyautatawa. To duk abin da an na kyautatawa wanda sarki ya ce ai, to mu taru mu yi.
Shi wanga sarki, duk wanda aka garin ga, duk wanda aka sai ya bi nashi na, kuma dole na matsayi na shugaba shi wa kowa adalci. Don haka ya kamata wasu abubuwa mu dinga uzuri ko mu dinga bincike kamun yanke hukunci a kansu. Ƴan uwa musulmi, ina addu'a da ni sauran malamai uwana, Allah ka taimaki martaba sarki, kuma Allah ya mai jagora, kuma Allah ya sa shiga abin da daidai, mu kori abin da daidai, Allah ka ba mu ikon da'a gare shi.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.